Na rantse da girman Annabi Muhammadu, ina da hotonta da nake ni da ita tsirara kuma muna kan juna.
Idan Kambal ya tura miki bidiyon da suka yi tsirara, an baki gudunmuwar ₦300,000 idan har Kambal yana da wannan bidiyon.
Rikicin jarumar Kannywood da kuma wani jarumin Kannywood wato Kambal Labarina, inda ya bayyana cewa wallahi tallahi yana da bidiyon ta tsirara suna kan juna, kamar yadda ya yi alwashin sakin bidiyon, kamar yadda ya bayyana cewa yana da lambar mahaifinta zai saka mai bidiyon ya kalla ya ga dukkan abin da suka yi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan rikicin ya yi matuƙar girgiza masana'antar Kannywood, domin a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, yanzu yanzu rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood tsakanin wata jaruma da wani jarumi a cikin masana'antar, kamar yadda ya bayyana cewa a yanzu haka zai saki bidiyon tsiraicinta wanda suka yi tare. Kamar yadda ya bayyana cewa a yanzu haka yana da bidiyon, haka zalika zai tura wa mahaifinta bidiyon ya kalla domin ya ga abin da suka yi da 'yarsa. A yanzu haka wannan rikicin ya yi matuƙar girgiza duniya gabaki ɗaya, domin a yanzu haka mai sauraro ka san cewa dama mafi akasarin mutane sun bayyana cewa matan Kannywood ana iskanci da su, wasu kuma sun bayyana cewa ba haka ba ne ba. A yanzu haka dai irin wannan asirin yana ta tonuwa tsakanin jaruman Kannywood ɗin da kuma jarumai mata, kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ma tsakanin wata jarumar Kannywood ne da wani jarumi hakan ta faru, domin a yanzu haka wannan an bayyana cewa sunansa Kambal Labarina. Kamar yadda a yanzu haka ya fito social media yana tona mata asiri, inda ita kuma ta fito ta rantse da Allah cewa ita ba a yi haka da ita ba, shi kuma ya bayyana cewa akwai bidiyon su wanda suka yi tsirara suna kan juna, wa iyazu billah. A yanzu haka mai sauraro mafi akasarin mutane da yawa sun bayyana irin maganganunsu a kan wannan lamarin, domin a yanzu haka shi furucinsa shine zai tura wa mahaifin jarumar ya kalli bidiyon ya ga dukkan abin da suka yi, inda a yanzu haka saurari wannan voice ɗin da ya yi ka ji abin da ya bayyana a kan lamarin.
Na rantse da girman Annabi Muhammadu, ina da hotonta da nake ni da ita tsirara kuma muna kan juna. Na gode wa Allah na aje numban mahaifinta. Wallahi yanzu muna gama wannan waya, nace muna gamawa lokacin idan ba sai na tura mahaifinta duk abin da kuka yi.
Kakka ya ka bar da mahaifa.
To mai sauraro, kamar yadda aka saurari wannan voice ɗin na wannan mutumin mai suna Kambal Labarina, shi da kansa ya bayyana cewa zai tura wa mahaifin wannan jaruma domin ya ga dukkan abin da suka yi da 'yarsa. Kamar yadda a yanzu haka ana ba shi haƙuri kada ya saki bidiyon, haka zalika ita kuma jarumar ta bayyana cewa ba su yi haka ba, haka zalika a yanzu haka shi ya bayyana cewa akwai bidiyon da hotunan a wayarsa. A yanzu haka mai sauraro wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin a yanzu haka mafiya akasarin mutane sun fara tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rikicin. Wasu da yawa suna bayyana cewa kawai ya saki bidiyon zai fi zaman lafiya, domin wannan barazanar da yake ba kowa ne zai san cewa ya tabbatar akwai bidiyon a gunsa ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ƙara su rufa wa junansu asiri, domin kuwa idan har ya saki bidiyon shi ma sunansa zai ɓaci, haka zalika ita ma sunanta zai ɓaci.
A yanzu haka mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, duba da irin abubuwan da yake faruwa a yanzu haka. Wasu da yawa kuma a yanzu haka sun bayyana cewa dama duka jaruman Kannywood 'yan iska ne, wasu kuma da yawa musulmai ne ba 'yan iska ba ne ba. Amma mai sauraro, ka san cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, domin kuwa duk tarin 'yan iska a guri dole za a samu na Allah, kuma duk tarin mutanen kirki a guri dole za a samu mutanen banza a cikinsu. Hakan ne yasa a yanzu haka mafi akasarin mutane suke bayyana ra'ayinsu akan wannan rikicin jarumar Kannywood da kuma wannan jarumin. To a yanzu haka mai sauraro, rikicin yana nan yana ta afkuwa tsakanin jarumin da kuma jarumar, inda shi a yanzu haka ya bayyana cewa zai tura wa mahaifinta bidiyon, kamar yadda ya bayyana cewa ya yi saving ɗin lambar mahaifin nata. Kamar yadda a yanzu haka mafi akasarin mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, domin kai ma ka ji da bakinka, wasu daga baya suna ba shi haƙuri a kan cewa kada ya haka, domin kuwa babu daɗi ka yi iskanci da yarinya ka tura wa mahaifinta bidiyon, ƙara ka tuna wa yayarta ko kuma ka tura mata ita kanta, amma ka tura wa mahaifinta, wannan cin zarafin yayi yawa. Hakan ne sa a yanzu haka mafi akasarin mutane suke tofa albarkacin bakinsu a kan rigimar. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan jarumin, wasu kuma da yawa suna goyon bayan jarumar. Duk da dai a yanzu haka ka san cewa duk me ya faru su suka jawo kansu, domin kuwa hakan bai dace ba. Kuna 'yan musulmai ba ku da aure ku zo ku ringa abin da bai dace ba, hakan sam ba daidai ba ne ba. A yanzu haka mafi akasarin mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kan rigimar, kamar yadda kai ma a yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, kai wacce shawara za ka bayar a kan wannan rigimar? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.